Iska na karkaɗa shi yadda take tafiya yake kallo a hankali kamar ba za ta ƙaraso inda motar take ba. Wani takaici ya turnuƙe shi ya danna horn da ƙarfi. Farida ce ta fara zuwa, shiga motar ta yi ta zauna a gidan baya. Ganin babu yadda Batul ta iya ne yasa ta shiga gaba gaban, dan ɗazu ma ce musu yayi shi ba driver ɗinsu ba ne. Ƙanshin turaren Batul ya nuna mishi cewa ta iso. Ya dube su su biyun ya daka musu tsawa ya ce, "Ina kuke tunanin zan kai ku da gashi haka a buɗe? Kamar wasu mahaukata? Ku fice min a mota ku je ku rufe kanku, kuma kar wacce ta ɓata min lokaci. It seems kuna wasa da ni ne yau. Duk gidan nan a rasa wanda zai dinga yawo da ku a mota sai ni?" Farida ce ta ɓata rai ta ce, "Ya Abu, to amma ma bata ce komai ba fa, kuma ma ai ba za mu daɗe ba." Harara ya jefa mata ta mirror. Ba shiri ta buɗe mota ta fita da sauri. Batul dai bata ce komai ba dan ranta ya gama ɓaci, saura kaɗan ta yi kuka. Ta buɗe ƙofa za ta fita ita ma, Farida ta ce, "Bari in ɗauko mana." Hakan ya sa ta koma ta zauna. Kafin Farida ta dawo, Abu Turab ya ja tsaki fiye da sau 10. Ita dai Batul kanta na ƙasa sai wasa take da zoben hannunta. Farida na dawowa ta miƙa wa Batul ƙaramin jan gyale, ita kuma baƙi. Suna yafawa ya ja motar suka tafi. Hanyar Tulip suka bi. Sai da ya tsayar da motar ya ce musu, "Duk iskancin da za ku yi ku tabbatar by 10 kun gama." Farida ta ɗan turo baki ta amsa mishi da okay. Suka fita daga motar suka shiga cikin hall event ɗin. Wajen ya haɗu sosai. Kowane table kujerun mutum biyu ne da sunayensu a jikin kujerun. Runtown ne akan stage yake waƙan shi na Mad Over You, ana ta ihu. Affan da Farida kujeransu ɗaya, kujeran Batul ne kawai ita kaɗai, sai kuma na waɗanda suka je wajen rawa suna zaune. Ana ta yin abubuwa har aka isa lokacin bada award. Batul ce ta cinye cutest most classy, Farida most beautiful, Affan kuma ladies man. Bayan an gama raba sauran awards ɗin ne mutane suka hau wajen rawa. Gidan su Masa Abu Turab ya je, sai da ya fara shiga cikin gida maman Masa ya tarar zagaye da mutane a falonta da ma'aikatan gidan. Gaishe shi suka fara yi tun daga bakin ƙofa. Ƙarasawa ya tsuguna dab da ƙafanta ya ce mata, "Ya Mira," inda rubutu, "Ina wuni ya Mira." Kanshi ta shafa ta ce, "Lafiya babana, ya shirye-shirye?" Shi ya manta ma gaba ɗaya da auren shi nan da sati 3, sai da ya tuno shirye-shiryen me take nufi sannan ya ce, "Alhamdulillah ya masha Allah," ta ce. Sannan ya miƙe ya ce, "Bari in duba masa," ya ce bari in duba masa ya ta ce, "To babana, sai ka fito." Miƙewa ya tafi chamber masa, tura ƙofar ɗakin yayi ya shiga tare da sallama. Su biyu ya gani a zaune suna playing game a TV. Tsakin sallamar shi da ba su amsa ba inda socket ɗin ɗakin ya je ya wuce da rabi ya kashe. Tsayawa suka yi suna kallon shi da mamakin yaushe ya shigo. Masa ne ya ce mashi, "Man, final tournament fa muke bugawa ka kashe." Bai ce mishi komai ba sai da ya samu waje akan gado ya zauna sannan ya ce, "Sai ka ce yara kun riƙe controller kuna ta game, na yi sallama babu wanda ya responding a cikin ku." Ya sake jin ƙaramin tsaki. A tare mazan masa da ɗayan suka dubi juna suka sa dariya. Duban sa ya ga dariyan me suka yi sannan ya ce musu, "Abin yi ne ba ku da." Ya ciro wayan shi daga aljihu. Ɗayan ne ya koma daga gefe. Abu Turab ya ce mashi, "Gaskiya ka faɗa, mu yara ne sosai sosai ma. Kai da zaka zama ango next few weeks, ai ka ma zama babba." Harara Abu Turab ya jefa mishi ya ce, "Ku yi mana kuma auren ku zauna kuna abin yara, har ana yin sallama ba kwa ji." Masa ne ya dubi wanda ke gefen Abu Turab ya ce mishi, "Abba fa?" Abba faɗa mishi, ai jira muke manya su fara yi sai mu bi su a baya." Dariya ma suka bashi ya ce, "Ku kuka sani, mu mun yi gaba." Haka suka ci gaba da hira suna tsokanar shi. Sai 10:30 ya tuna da su Farida, miƙewa ya cikin hanzari ya ce, "Shit." Bin shi suka yi da ido suna so ya gaya musu abin da ya faru. Kallon su ya ga duk shi suke kallo, ce musu, "Wallahi su Farida na kai wajen prom, kuma na ce by 10 ya kamata in je, na manta." Masu ne ya maza ya ce, "Yawwa, I wanted to ask you that girl, kawar Farida ce ko? She's damn pretty, she's so dense, she is so." Bai karasa ba Abu Turab ya ce mishi, "Hey, me haka? Kawar Farida ce fa, yarinya ce fa kake cewa she's so dense. Yarinyar da bata fi 16 years ba." Da ido suka bi shi ganin bai taɓa shiga maganan 'yan matansu ba. Fita yayi daga ɗakin bai ce komai ba. A Bistro ya je parking wayan shi ya ɗauko ya dialing number Farida, ba a ɗauka ba. Sai da ya kira wajen sau 10 ba a ɗauka ba. Buɗe ƙofar motar ya fita daga ciki ya shiga cikin hall ɗin. Fuska a tamke ya shiga hall ɗin, ya tarar ana ta hayaniya. Farida ya hango a kan stage ita da wasu friends ɗinsu suna zazzaune a zazzagaye, sun yi round suna playing truth or dare or dare. Rasa ya zai ya kira ta yayi don Don ko ya yi ihu ma ba za ta ji ba. Batul ya hango daga gefe ta zauna ita kaɗai akan kujera da awards akan table ɗin da take tana danna waya. Deciding ya kawai ya je ya mata magana ta kira Farida su tafi inda take. Ya ƙarasa ya sunkuyo daidai kunnenta zai yi mata magana don ya san ba lallai ta ji ba in ya tsaya yi mata magana, kuma baya son su ɓata mishi lokaci. Ƙarshen turaren da ta ji ne ya sa ta saurin ɗagowa. Heartbeat ɗinta ya ƙaru, waigowa ta yi da sauri suka kusa cin karo. Za ta miƙe ya sa hannu ya maida ta. Tsayawa ta yi tana kallon shi a tsorace, shi ma fuskanta ya tsaya kallo. Yadda lights ɗin ke haska stones ɗin jikinta sai ya ƙara mata kyau. Lokaci ɗaya kuma ya haɗa rai, hannunta ta motsa alamar ya sake mata. Sake mata hannunta ya ce mata, "Go and call your friend, ina jiran ku a waje." Juyawa ya fita daga hall ɗin. Miƙewa ta yi bayan ya fita, jiki a sanye ta isa inda Farida take, ta ce mata, "Ya Abu na jiran mu a waje." Fita Batul ta yi bayan ta yi sallama da mutane, ta isa inda motar ke fake, shiga ta yi ta zauna daga baya. Ɗago idonta kenan za ta ce mishi Farida na fitowa suka haɗa ido ta mirror. Maza ta yi ta ɗauke nata ta ce mishi tana fitowa. A hankali tare da Affan Farida suka fito kamar kar su rabu. Sallama suka yi ta shiga gaba don horn ɗin da Abu ya danna. Direct gida ya wuce da su. Suna shiga gida suka wuce ɗakin Amma suka ga ta yi bacci. A hankali suka jawo mata ƙofan suka wuce nasu. Kayan jikinsu suka cire, suka yi wanka, suka yi sallah isha. Bayan sun ɗan yi hirar events ɗin yau suka kwanta bacci. 3 weeks later, a firgice Batul ta tashi daga baccin da take tana ambaton sunan Allah. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul azim wa huwa al-aliyyul azim. Zama ta yi akan gadonta, gumin da ya tsatsafo a fuskanta ta sa hannu ta goge, mamakin irin mafarkin da ta yi yau sai ta san mafarkinta na tsoro ba sa wuce macizai, amma na yau daban ne. Miƙewa sai ta bi hanyar toilet ta shiga, ruwa ta watsa tare da yin alwala ta fito, hijab ɗinta ta ɗauka ta saka, sannan ta shimfiɗa abin sallah ta hau ta fara nafilfili. Bayan ta idar sosai ta yi addu'a Allah ya kare ta daga sharrin abin ji da na gani, sannan ta ɗauko Kur'aninta daga kan bedside drawer ta karanta. Sai da ta gama karanta Suratul Anbiya da Hajj sannan ta duba agogo ta ga ƙarfe 5. Zama ta yi akan abin
Ta kwanta.
Ce masa tambayan shi bayan ya riƙe hannun shi da ya riƙe kan nashi da shi, "Aliyu, lafiya na ga ka riƙe kanka, me ke damun ka?" A hankali ya ce mashi, "Kai ka kai ni gida, kaina na ciwo," tare da miƙewa ya hanyar ƙofa. Bin sa masa yayi a baya ya ce, "To ai gidan kuma da hayaniya, mu je mu ga doctor sai mu wuce gidan mu ka kwanta, stress ne yayi maka yawa." Sai da suka je bakin ƙofa Abba ya ce, In Ina kuma angon zai tafi? Tun ɗazu yake ɓata rai yayi shiru yana ta tunani. Saura fa kaɗan, kaɗan ƙara haƙuri mun kawo mu kawo.